Da farko ina isar da godiyata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma ina isar da godiyata ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Kauran Gwandu, kuma gwarzon daular Usmaniya. Alhamdulillah, wannan tambayar tana da tasiri, tana da muhimmanci, domin su waɗanda ka ce ma kansu 'yan siyasar Cika Malami, to da yawa tausai suka bani, ba su san siyasa ba, shi kanshi Cika bai san siyasa ba. Abin da aka ce ma riƙewa a EFCC, duk ɗan jihar Kebbi ko ɗan Najeriya mai ilimi mai hankali ya san Cika ya sa an riƙe wasu a EFCC. Ya yi sakewa, ya sa an sake wasu, ya sa an kama wasu bisa damar da Allah ya bashi ta shekara 8, amma sai yi saurin mantuwa da abubuwa uku. Yammance da ilimin da ya karatu ana ce mai san. Yammance da yadda ya mulki mutane shekara 8, ya kare wanda ya kaso, ya taimaki wanda ya kaso. Yammance da irin karamcin da 'yan jam'iyyar APC sun kai mai jihar Kebbi da Najeriya. Idan Cika bai mance waɗanga ba, ya rungo makiya ne da wasu waɗanda suka gani ya ci amana su, in bai hito takara ba haka ba ta cin mai, kuma suna nan tare da shi. Addinin Musulunci wato addini ne maɗaukaki, ba wawan addini ba ne. Sai musulmi su ta zuba menene labarin Kisra da addinin Musulunci. Ya an ka yi, ba wata gwamnati duniya da ka son ta kwanta yadda Cika ka son shi mata, shi mata babu ta. Ni ban zargin gwamnati ƙasa, ban zargin gwamnatin jiha da irin waɗannan abubuwan da Cika. Sai Cika ya duba mi yayi lokacin da yana gwamnati. Sannan akwai mata ana ce mata Balkisa. Wannan Balkisa shugaban ƙasa ce. Annabi Suleiman shi kuma shugaban duk duniya ne. A zamanin Annabi Suleiman, Annabi Suleiman ga annabta, ga manzanci, ga shugabancin duniya gaba ɗaya. Allah ya hannunta mai komi a cikin duniya. Annabi Suleiman shi a shugaba. Huda-huda ya ta yi yan makaro. Sai Annabi Suleiman ce zai ladabtar sai, ko kuma ya zo mai da wani labari. Wannan mutum, wannan bawan Allah Huda-huda sai ya dawo ce manzon, ya ce ma Annabi Suleiman ya ga wata mata ta mallaki komi, amma tana bauta ma rana ba Allah ba. Sai Annabi Suleiman ce a rubuta mata takarda, a tai a faɗa mata ta karɓi addinin Musulunci. Da aka jefa mata takarda sai ta kiro manya-manyan kwamin ran zaɓen gwamna har an ka gama zaɓe. Bayan an gama zaɓe da kuɗina da abina da ni kashe, Auduwa Gayi na nan da rai ne, shi an ka ba 50,000 ya kai min da maraci. Akwai abubuwa kuma zan ka faɗin da abu da hujja, kuma in faɗi mutanen da an kai, kuma ƙarya da nice Aleru ya 27 ya yi min, in Allah so zan fara faɗin su one by one, kuma in faɗi mutane. Bari ma in fara. Adamu Aliero a Abuja ya kira mu da ni da ɗan jami'a da Farfesa Sahabi Mahuta. Ya ce komi muka yi mu gaggauta biɗo profile mu kawo kwangila zai rabawa. Wallahi wahalce mun ka tai mun ka biɗo profile na ɗan jami'a mun ka kawo. Har yau ba mu san wanda an kai da ko takardun ba bale batun kwangila. Ɗaya kenan.
To ko ta nuna
Zan ci gaba. Nan na bar ma magana kwangila nan, na bar wannan ma, amma to waɗannan abubuwan sai aka samu wasu yau waɗanda nisan da ni siyasa Aleru wallahi ban ma san su ba. Ban gane su ba, ban mu yi mitin da su ba, ba a taɓa haɗa ni da su mu yi wani abu na siyasa ba. To yau in sun ka to sun ka ce 'yan siyasa na, to waɗanga in tanka musu miyan matsayin su. In matasa masoya na sun ka tanka musu miyan matsayin su, ba ka tankan ma wanda baka san muhimmanci ne ga lalurar da an kai da kai ba. Sannan in Aleru na gwamna ya gine ƙasa, to alhamdulillah ya gine ƙasa. Yanzu da yake ya yi lalura da su na masha ya ci amanar su kuma ka a yi magana. Abin da sa kaga ina jin daɗin caccaka Adamu Aliero, hujjoji gare ni, ba ni ma Aleru ƙazahi.
Kuma masu yi mini ƙazahin suna birge ni, saboda duk lokacin da kai ma musulmi ƙazahi ka ƙara ɗaukaka shi. Shi yasa suka ganin ba su in har mu kai ƙarshe ba zan yi ma Aleru ƙazahi ba da yarda Allah, ko ba zan wa wani musulmi ƙazahi ba. Kuma masu yi mini ina godiya, saboda misalin kace na mashaya ma'aikata alhazai, da da gaske ka kai sai ka ta hukuma alhazai ka lalaba laihina. Ba laihi ba ne, dole a ce rana ka zago ga abin da ya ga abin, ko kuma kotu aka kai shi ga kotu da aka yi da sauransu. Sannan sai maganan wai mu ciyamomi 21, wai matar gwamna ta taho na masha ɗaya ki tashi. To ƙarƙashin addinin musulunci ko gwamnati na masha bai tashi bai laifi ba. Mutum ya taya duba ya aka gaisuwa ga addinin musulunci. Sannan wannan ma maganar wane gari an ka yi ta, ina na an ka yi taron, tunda kaga ana cewa Bello wuri kaza. To da Allah ina kira ga waɗanda siyasa ta basuwa, ba su da komi ga hannuwansu, ba su saye ba su sai suwa, suna jiran sai an kawo kuɗin siyasa su raba su ci, inda su magana. To Allah su biɗi girman su inda suka biɗa, na mashaya ya wuce na. Ni ɗan siyasa ne kuma ina da shugabanni gidan siyasa. A Bunza Local Government ina da mai gidan siyasa Alhaji Sajo, Allah ya gafarta mishi. A Kalgo Local Government ina da shugabannin gidan siyasa, akwai Audu Magaji, akwai Bello Noma. A birnin Kebbi ina da shugabannin siyasa, akwai marigayi Magajin Rafi, akwai Hassan Shayau, akwai Sa'idu Mai Gishiri, akwai su ire-iren su da yawa, su marigayi Mai Eka, duka Allah ya gafarta masu ran ma Allah kuma ya ƙara ruhu asiri. Saboda haka magana a ce wai an ambaci na mashahi tanka, a baka isa in tankan maka ba, shi yasa ban tankan ma, baka isa in bari yara na su tanka ma ba, shi yasa ban bari su tanka ma. Saboda ka masu zagi da masu komi ina roƙon Allah shi ƙara ba su ƙarfin gwiwa su yi, ina cin riba kansu. Amma da gwamnatin jihar Kebbi da gwamnatin Najeriya ta jam'iyyar APC da jam'iyyar APC ba su da hurumi na su ce mini wani abu ga rikicinmu da Adamu Aliero, don rikici ne wanda mun ka ɗauko cikin jam'iyyar PDP. Kuma APC isko ne na shigo shi ya shigo. Kuma ni APC ba shigowa na yi a roƙe ni to ka shigo ba, a'a. An ce ba ɗan jam'iyya nake ba, mulkin ga gidanmu aka yi ne. Saboda ka biyo wa ɗaya na yi. Ƙauren Gwandu bai taɓa gwadon min na PDP ba. Kuma masu takaici na a APC yanzu da nika bin ƙaura suna wahal da kansu. Ina roƙon Allah ya ba hajiya lahiya ta dawo, mutum ya gani shiga ne ina da ƙarfi ga wannan gidan. Wallahi duk abin da ƙaura ka yi mini yanzu, in hajiya na da lahiya, wallahi sai ai min lunkin balunki da shi. Don tana lahiya ga ta gida da ta ce ai min wallahi mini aka shi na wasu ka jin ciwo. To sannan sai ai ta maganar siyasa, Alhaji, lokacin da na yi faɗa da Atiku Bagudu, a lalabo duk ƙasar ga inda aka faɗi magana ko takarda wadda Atiku Bagudu ya yi yana gwamna fa muka faɗa. Amma a buɗe wuri guda inda ya ce a yi min wani abu, wanda ya ce a kan min kan min ɗaya aka yi, amma bai yi ba. Ba inda ya biɗi a yi min wani abu, ba inda ya biɗi. Saboda zuciya te tana da imani kuma tana da manufa. Shi yasa bai sa an kai mini ba. Amma a nan Adamu Aliero, Abba Aleru, Kabiru Kamba, sammaci na nan garan ga hannu yanzu wanda sun kai ƙara ta kotu. Sannan akwai wani abu da wani ya yi, ni tahi da kaina kotu, ni ce kotu ta yi bincike don ta walwale. Suka ba da lauya, ni ba ambace su ba gaban wannan kotu, ba ambace su, amma lauyan su da tashi sai ce mini na san Adamu Aliero, ni ce ƙwarai kuwa, na san Abba Aleru, ce eh, na san Kabiru Kamba, ce gaban kotu fa, ya ce duk abin da aka yi mini saboda ina faɗa da su aka yi mini. Gaban kotu a nan birnin Kebbi, alƙali na nan, lauya na nan, wanda ya faɗi wa magana, kuma mutane na nan, kuma akwai shaida mai kyau. To ana cikin wagga magana da lauyan ga ya faɗi, aka tare ni da mota.
Ai, ba sai kun tsaye ba, ai kuna iya katsewa ko wurin yayi.
Amma dai bari mu katse.
Katsewa ta yi saboda kana
So alhamdulillah, kun ga dai da lauya gaban kotu ya ce duk abin da aka yi min don ina faɗa da Adamu Aliero ne, da Kabiru Kamba da Abba Aleru gaban kotu. To lauya wanda adda hakkin ya hana laihi ya tashi gaban kotu ya faɗi wa magana, kuma gaban kotu kuma gaban alƙali. To sai aka zo ranar 13 Ga watan 2, shi aka ce ma February ko? 2025. Ina cikin mota da yamma kusan gab da magariba da Nasiru Tilli, wanda a council leader na Bunza Local Government, da wani dattijon mutuƙa da aka ce Abdullahi Dan Kawo. Muna wuce gayi sai wata mota Mercedes haukace, wuta kunne. Sai Tilli ce biyo mu an kai. Ni ce ni ba a taɓa biyo ni wace wallahi biyo mu an kai. To lokacin ni gane eh akwai damuwa, sai ni don in kwantar musu da hankali ni ce kada su damu, babu kuma ba biyo mu an kai ba. Wannan Mercedes ta zo ta kana hauka, tana hauka, ko inanta babu lamba, ko ina tinta kuma da wuta. Haukace ta ci muna, sai ta yi zozo zozo don tana ƙoƙarin kashe mu, Allah bai kaddara ba. Sai ni rage tahiya, sai sun ka gitta mu daga ƙarfi, kuma dai Allah bai kashe mu ba. Sai ni jari bas, ni kuma ni kara musu, sai ni ce lahiya. To ba a ganin su, sai direba ya sauke gilas, sauke direba gilas haka. Sai shi direba bai yi magana ba. Na gehe mai zama ba ce baba don Allah ku yi hankuri, don Allah baba ku yi hankuri. Sun ce to babu damuwa ku wuce. Su wuce, sai Tilli ya riƙe kafata da ƙarfi, kai tsaya ni ce a ai na yau an wuce na yau. Sai suka ce a mu dai mu wuce, ce a ku dai ku ce a mu dai wuce, mu wuce nan. To da Tilli ya riƙe ce an gama na yau, sai dai wata rana. Muna kallo sun ka juya sun ka dawo Kalgo. Washe gari ranar 14 ga wata suka sai suka kunna ma gona na wuta.
Wani wata ne shi kuma?
Wannan watan an tare mu yau, washe gari an ka sa ma gona wuta. Allah ya rufe asiri, wutar bata ci da yawa, sai ta ƙone panel panel da wasu wurare. Muna cikin wannan, Allah da iko ne, ina dowa ranar 16 a ranar 16 kuma ga Fabrairu. To sai aka zo kwatsam na iso cikin dare haka, sai na iske mota Mercedes ko ina ganye, daidai wurin gayi, an wuce gayi inda kwalta ka karewa, ko ina ganye. To ni Allah bai kawo wahala ba, in tsaya wurin na ban ma ina iso halbi ɗaya na ko ina. Sai nace la haula wala quwwata illa billah. To in tuka mota, ashe ita ma banda waɗanga da a ƙasa, motar can ma Mercedes ita ma ashe lahiya lau take, akwai mutane. Sai sun ka tuka mota da ƙarfi, Allah ya gwada musu shi Allah, sai ta rinjaye su, sun ka tai nesa, su ko waɗanda ka halbi na na tsere musu. Sai ni faka mota, ni bar makulli, ni bar wayayuwa na ciki, sai ni hita. Saboda halbin da an kawa mota ta da barayin sun ka dawo, don da barayi na su ɗauki mota. Sai aga irin da safe za a ga irin halbin da an kai mata. Sai an ka ce a ƙone mota, ina da audio. An ka ci gaba da ƙunan mota. 4 ga watan 3 kuma aka zo gona ta an ka babbake shi gaba ɗaya cikin ƙaramin lokaci gaba ɗaya.
4 ga wani wata?
4 ga watan 3 wannan shekarar dai. To lawyer ya faɗa ma alƙali ko abin da aka yi min saboda ina faɗa da su Aleru na wanda ni ban ambace su ba. To waɗanda abubuwa duka waye mini su ce Adamu Aliero da Abba Aleru da Kabiru Kamba. Saboda shi Atiku Bagudu ba a ɗauko inda ya mini ba. Su ko waɗanga nina ni te kotu akan taula lura, ba ambaci Adamu Aliero ba, ba ambaci Abba Aleru ba, ba ambaci Kabiru Kamba ba. Amma lauyansu wanda ya tura su kare mai laihi sai ya ambace su kuma ce abin da aka yi min ana yi min ne don ina faɗa da su. To ya mutum ka ce mini ba su sun ka shirya a yi mini ba? Kuma da ni tai police station na faɗa ma 'yan sanda su nika tuma, da ni tai DSS office na faɗa musu su nika tuma, ba wani laɓe-laɓe. Akwai maganganu da yawa, akwai rubuce-rubuce, akwai abubuwa za mu ci gaba da sakewa. Saboda haka maganan faɗa da Adamu Aliero da Abba Aleru da Kabiru Kamba, in ma mutum ni shi ka iya yi min shi mini, in ɓaci in mi ya ka iya yi shi dai taro in Allah so an kai ƙarshe da an haɗu sai dai wanda Allah ba sa'a.
To akwai wani zargi shi ma mai muhimmanci wanda ake yi, kuma akwai buƙatar shi ma ka yi warwara na ƙarin haske da al'umma. ‘Yan uwanka ‘yan wanka da kuka yi jam'iyyar PDP kuka Cikin jam'iyyar APC suna zargin cewa ana nuna musu wariya a wannan gwamnati domin ba a yin komai. Kuma suna hasashen nan gaba akwai wahala a ba su dama na su samu wani abun ƙwarai, musamman a jam'iyya ko a gwamnatance. Kana da cikin 'yan wanka da kuka dawo, gaskiya ne wannan zargi da ake ko akwai shubaha a waɗannan kalami nasu?
To ka san ni ba wanka na yi ba, ni dan uwana na biyo gwamnan jihar Kebbi. Saboda ni da ma jam'iyya ta ce ba ɗanta nake ba don ina faɗa da Aleru. To, alhamdulillahi da muka shigo ‘yan wanka sun ka fara shigowa. Ni na yi tsammanin su yi hankuri bisa ga bonen da sun ka ci, kuma suka shigo domin kirkin ƙaura da halaye ne na sun a ci gaba. To su jaye niyoyinsu su zo biyayya ɗaya za su wa jam'iyya da gwamnati. To sai sun ka shigo da ambition wanda yake wurin biɗarsu ba abu shi. Babu wanda an kawo alƙawali shigo a baka takara, in ko mutum ya ce an bayi ai mai alƙawalin takara ya gwadi shaida. To sai suka shigo da suya suka so a roshe jam'iyya su sa mutanensu. Duk wanda kaga yana kukan cewa ba a komi da shi, jam'iyya haika son a roshe ya sa mutane ne. To yanzu in ka ce jam'iyya sai ka ce a'a kai baka son ka na zuru, baka son Bello Kawoje, baka son AI, baka son kwamishinan kuɗi Cika, baka son Jarman Argungu, Jarman Kabi kenan ko? Ga sunan dai waɗanda da an so da ba a so ba mun yi adawa da su, da su Atiku Bagudu da ƙanne ne Ibrahim da sauransu duka da su Dr. Tunga. Sun ka riƙe jam'iyyar ga muna ƙoƙarin mu kare su, Allah bai kare su ba ya ba su nasara. Sai ka to yanzu ka ce wai duk ba su cincinta a yi lalura da su ba, a kai abin da kaka so dai a roshe jam'iyya su Zayyanu Aleru duka wahalar gada sun kai, ka duba irin abin da an kai Aleru an ka kai hari, wai duk irin haka sun aka shi Zayyanu a tuɓe shi tsula ai mai esco. To a yi hankuri, ƙaura ba a zalumi ba ne, kuma ƙaura ba zai goyi bayan zalunci ba. Saboda haka magana a roshe jam'iyya, ɗan wanka ya kawo nashi mutane a kore waɗanda sun kawala da jam'iyya, wannan bai yiwa.
To amma ba kun ce
Yanzu irin wanga su Matawalle, a'a, ai dawowa daban. Ka dawo jam'iyya ɗan jam'iyya hake, a ci tuwo da kai, a shahura da kai, a yi komi da kai. Amma kakka ce kai ko dole sai an kada ɗan jam'iyyar da aka kawo gwamnati da shi. Ƙauren gafa da ya ci zaɓe, an inconclusive. Da an ka bai inconclusive, a tai a duba labana an ka kira mutane an ka ba su ƙur'ani. Da aka ba da ƙur'ani mutane sun kai rantsuwa sun kai arwalla, ni ce ni ba rantsuwa. Su sahabi dan Ladi Mahuta duk shaiduna, su Auduwa Gayi, su Gidaɗo duk suna nan gaban su nice ban arwalla. An ka ce don mi nice wahalar da nika masu siyasar ga a ce ba abu da ni sai na yi rantsuwa, wallahi ƙarya na. Masu rantsuwa sun kai rantsuwa, ni dai ban yi rantsuwa ba. An ka hidda buƙata gaban kowa nice ban shiga irinta. Su ABK duka a tambayi su. An kai nice wallahi ban shiga irin wannan haraka. Duka a tambayi, akwai magana Alhaji. Idan Aleru bai sauwaƙa ma kai ne ba. Abu biyu na kawai nika son Aleru shi mu zauna lahiya. Hanyar mu da ya ci kilomita 20 wadda ta tashi daga Etene zuwa Digi. Ita ce kawai. Na biyu, mutanenmu da ya mu alƙawulla ki cika musu. In ba wannan ba wallahi ina buɗe aikin da wallahi sai an ji ciwo. In mutum bai san ai siyasar da ni ba wallahi za sani. Kuma ni PDP na mun kai da Aleruwa, APC ƙaura ni biyu. To saboda haka maganan wai wani ya zo ya ci irin su Matawallen Bunza isin zuwa komi a yi condemning ɗin kowa, ka taho ɗaya kayo wanka kayo PDP ka. Kuma mutanen ga ka gaza kanka ka dawo ka biyo su ka ce wai a roshe su wai. A to yanzu ƙaura da ka ba tsoro? Ba a roshe jam'iyya wa da ka kaso. In ka so ka koma inda ka hito. In kana da ɗakin zama can kai alhaji ruwan wanka hau ya ta kawo shi ba. Ba wanda ya yi wanka don ya isa. Don da PDP ta ci gwamna ana wanka APC?
A do Allah, NPDP ta ci gwamna ana wanka APC? Wanda duk kaga yayi wanka gadawa ta.
To amma kun ce duk wanda ya wanka fa ya dawo cikin jam'iyyar APC.
Ana nan tare da shi, daidai yake da kowa, amma bai kawo condition.
To ina laifi a ce jigo ya taho a matsa shi ma a san masa wasu
A in yana so a taimakai a bashi SA ba wani da sauransu, duk wannan gwamnati na yi, amma ba da umarni a roshe jam'iyya, a roshe jam'iyya ɗaya hisa nashi. Yanzu wanda ya ce zai anshi jam'iyya ga Zayyani Aleru, ga garin Aleru, ba wani, wallahi ko gwamnati ta yi haka nan sai ta faɗi, Allah bai ƙyale ta.
Honorable, akwai kiranye-kiranye da ke karuwa 'yan kwanakin nan ganin cewa Honorable, akwai kiranye-kiranye da ke karuwa 'yan kwanakin nan ganin cewa an ba ma sababbin jini, bi ma'ana matasa, damammaki su kama kujerun 'yan majalisa. Me za ka ce game da wannan masu wannan fahimta?
Eh to, ka san da yawa abin da suka koke Atiku Bagudu. So Atiku Bagudu ni har yau, don masu magana ce na masha yana goyon Atiku Bagudu shi takara kaza, a'a. Atiku Bagudu bai taba magana takara da ni ba. Atiku Bagudu ɗan jam'iyyar APC na wadda sun ka riƙe, mun ka tai mutuwa da mun ka dawo kuma sun ka yi hankuri da mu. To alhamdulillah, Atiku Bagudu uba ne a jam'iyyar APC a Kebbi da Najeriya. Ko da ka so ko baka so ba, ko ka yarda ko baka yarda ba. To kaga magana yana takara, dama ƙungiyoyi na an kace ƙungiya 80 da wani abu ne ce ƙarya su kai, babu ta kisisi ne Adamu Aliero ta. To inda akwai ta lokacin da ni magana nan yau kusan wata guda, kun koma jin motsin su? Alhaji, na san Aleru, kuma wallahi Aleru ya san na san shi. Duk wanga abu da kaga ana magana, wallahi Aleru bai da damuwa yau wadda ta kai mai ya zai yi a buɗe jam'iyya shi sa ESCO don a yi primary election shi sake takara. Shi ya bai dangana bawa duk wani ɗan siyasan da a ƙasar ga wanda ya ce ma Aleru wai kai nika son a taimaka, wallahi ƙarya na, bai san siyasa ba. Kai in ka san siyasa, wallahi Aleru bai taimakon kai takara, ƙarya na. To saboda haka shi Atiku Bagudu ni dai bai taɓa maganar takara da ni ba. Ni ban taɓa maganar takara da shi ba. Amma ƙungiya an ka ce gata, ni ce ƙarya suka yi, babu ta, TTC ne Aleru ta. Kuma bai hankali ya gani don yau kusan wata har yau ka ji motsin wannan ƙungiyoyin. To Atiku Bagudu Allah kawo mai nasara yau. Duk wanda a rashin gaskiya shi ka tsoro. Saboda shi ya yadda da musulmi na hina iya kure, hina iya daidai. Kuma shi na nan yana ƙoƙarin gyarawa. In ka ce Atiku Bagudu don yi zama gwamna, don yi zama yi takara, to ayyukan da ya kai ƙasar Zuru da waɗanda ya kai ƙasar Bagudo duka su ko takara da shi? Atiku Bagudu magana takara ce ba ita ni kai ba, kuma bata shahe ni ba. Ɗan ƙasa na ɗan jiha, in lokaci yana da buƙata in ya faɗa min, in ina son in bi shi in bi shi, in ban son in bi shi in bari. Ba ita an matsala ta ba. Amma dai faɗin Atiku Bagudu ya yi alheri, ya kyauta, kuma hina nan shi na yi. Wannan ni ban ga wani abu ba. Saboda takara kowa ka hitowa takara in lokaci ya yi shi hito, amma dai ɗan wanka ko yana so ko bai so dangana dai a hutawa. Ha? Da muka faɗan muku ba tare suke da gwamnati ga bisa gaskiya ba, baka ga abin da mai doki kai ba? Ko da mun ka fara siyasa ina mai dokin? Alhaji, duk wanda bai son ƙaura fa, wallahi ko shi awa ni ban so ne ga siyasan ga.
A gurguje, yankin can na Kebbi ta Kudu kuna samun karuwa. Akwai aminin ka Profesa Sahabi Mahuta da ya takarar kujerar majalisar tarayya na yankin Zuru, kuma ko a jiya an ga na hannun dama ga tsohon ministan shari'a wanda shi ma kan gaba yake cikin jam'iyyar ADC sun dawo. Ya kaji da wannan abu kuma wani fata kake?
To alhamdulillah, dama shi dan Ladi Mahuta Prof mutumin kirki ne, na san shi ya san ni, kuma na sha faɗa muku ko ga hira da yawan mutane da kuka gani ADC bakin cikin Aleru ya kai su, ba bakin ciki akan gwamna ba. Da yawan mutanen jihar Kebbi ba su da bakin ciki da gwamna, sun yarda da gwamna, suna ganin girman gwamna, suna mutunta gwamna saboda sanin halaye ne na kirki. Amma bakin cikin irin abin da Aleru ya yi muna shi yasa kaga da yawansu suna can. Kuma har yau ina roƙo ga mai girma gwamna da yarda Allah duka waɗannan mutanen za mu mai da abinmu cikin jama'a, saboda wannan PDP da kun ga mun yi, Allah bai kashe mu ba. Ni dai na tabbata da Allah bai ba ƙaura gwamna ba, wallahi kila yanzu ko ina duniya ina wahalci, saboda komai an shirya min.
Amma da Allah ya ba gwamna gidanmu, kuma sai Allah ya riga ya sa mini, ya sa albarka cikin al'amura na. Ƙaura, ina godiya, Allah ya ƙaruwa maka asiri. Saboda haka wannan mutane da kaga suna shigowa farawa ne. Ko cika malami sai ya kai ga masu haɗa mai gaskiya cewa aje adawa ka bi ƙaura. Tun farko na yi program da ku, na yi mai kukan abubuwan da za su taso. Saboda so da yawa in an ka ce an shirya kwamiti na biɗa ɓarayi, ba a ce ɓarayi zallace, aka hadda tsohin ɓarayi, sai ga ana ta yankansu. Saboda haka shi da kai ne dole yi wanka ya biyo jam'iyya mai albarka in Allah yarda.
Da fatan kun ji daɗin kasancewa da wannan tattaunawa ta zo muku daga gidan rediyon tarayya na Kudu FM Birnin Kebbi da sauran gidajen rediyo Vision FM, Nagar FM da Birnin FM. Umar Kofar na yasa daga Equity FM Birnin Kebbi ke cewa ku huta lafiya. 17.
Yawwa.
18, sorry, 18 Disamba.
Don date na da amfani.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barka da wannan lokaci. Za mu gabatar muku da shiri na musamman tare da Alhaji Umar na Mashaya Digi. Bisa al'ada muna zama irin wannan domin tattauna abubuwa masu nasaba da siyasa kai tsaye, abin da shafi gwamnatin jiha da kuma sauran jiha. A yau ma muna tare da Alhaji Umar na Mashaya da assalamu da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da farko, halin da ake cikin a nan jihar Kebbi, don magana shine yadda hukumar EFCC ke ci gaba da riƙe tsohon ministan shari'a, wato Abubakar Malami. Wannan gaba za ka ce duba da yadda wasu ke ganin wannan daƙile siyasar ta, musamman daidai lokacin da ya nuna aniyar sa.
To, da farko ina isar da godiyata ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ina isar da godiyata ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Kauran Gwandu, kuma gwarzon daular Usmaniya. Alhamdulillah, wannan tambayar tana da tasiri, tana da muhimmanci, domin su waɗanda ka ce ma kansu 'yan siyasa cika malami. To, da yawa tausai suka bani, ba san siyasa ba, shi kanshi cika bai san siyasa ba. Abin da aka ce ma riƙewa a EFCC, duk ɗan jihar Kebbi ko ɗan Najeriya mai ilimi mai hankali ya san cika ya sa an riƙe wasu a EFCC. Ya yi sakewa, ya sa an sake wasu, ya sa an kama wasu bisa damar da Allah ya bashi ta shekara 8, amma sai saurin mantuwa da abubuwa uku. Yammance da ilimin da ya karatu ana ce mai san. Yammance da yadda ya mulki mutane shekara 8, ya kare wanda ya kaso, ya taimaki wanda ya kaso. Yammance da irin karamcin da 'yan jam'iyyar APC sun kai mai jihar Kebbi da Najeriya. A idan cika bai mance waɗanga ba, ya rungo makiya ne da wasu waɗanda suka gani ya ci amana su, in bai hito takara ba haka ba ta cin mai, kuma suna nan tare da shi. Addinin Musulunci wato addini ne maɗaukaki, ba wawan addini ba ne. Sai musulmi su ta zuba menene labarin Kisra da addinin Musulunci. Ya an ka yi ba wata gwamnati duniya da ka son ta kwanta yadda cika ka son shi mata babu ta. Ni ban zargin gwamnati ƙasa, ban zargin gwamnatin jiha da irin waɗannan abubuwan da cika. Sai cika ya duba mi yayi lokacin da yana gwamnati. Sannan akwai mata ana ce mata Balkisa. Wannan Balkisa shugaban ƙasa ce. Annabi Suleiman shi kuma shugaban duk duniya ne. A zamanin Annabi Suleiman, Annabi Suleiman ga annabta, ga manzanci, ga shugabancin duniya gaba ɗaya Allah ya hannunta mai komi a cikin duniya, Annabi Suleiman shi a shugaba. Huda Huda ya ta yi yan makaro, sai Annabi Suleiman ce zai ladabtar sai.
Ko kuma ya zo mai da wani labari. Wannan mutum, wannan bawan Allah huda huda sai ya dawo ce manzon ya ce ma Annabi Sulaiman ya ga wata mata ta mallaki komi, amma tana bauta ma rana ba Allah ba. Ba ta yadda ta yi agwara ba, sai ta ce a'a, ga hanyoyin da za a bi, ga hanyoyin da za a bi, matsayinta na shugaba. Kuma aka bi wannan hanyoyin, Allah ya sa wannan ɓoye Allah da mutanenta duk sun karɓi addinin musulunci cikin sauƙi. To Cika Malami, ka yi mulki shekara 8, ka yi ganganci cikin shekara 8, kuma duka 'yan ƙasa na kallon ka. Sannan kadda kuma ka ce a'a, 'yan ƙasan ba su isa ba wa da kaka so za ka yi. Saboda haka abin da Cika yake ciki, za mu yi magana bayan ya hito in Allah ya sai. Amma halin da yake ciki duka abubuwa na wanda ya biɗa cikin ganganci, daidai lokacin da waɗanda shike tare da su ka tura shi ga bala'i, to yau shi na can, su suna nan suna yawo. Saboda akwai maganganu da yawa, amma dai tabbas Cika Malami, gwamnati in ma ta yi mai wani abu, shi ma da gwamnati ya yi unhwani ya yi ma wasu. In ma gwamnati ba ta yi mai wani abu ba, to shi dai da gwamnati ya yi unhwani ya yi ma wasu wani abu. Saboda haka ya san gwamnati, ya san abin da gwamnati ka yi, amma ya hito hina izgili, yammance karatu ne wanda abubuwan da Cika Malami ka yi ko ɗan firamare school bai haka nan. Cewa babu gudu babu ja da ba, yana da hannu, amma ka faɗi wuri guda inda ka taɓa ji ya ce insha Allah. Babu gudu babu ja da baya, amma a ɗauko inda ya ce insha Allah ko so guda.
To in ya faɗa a zuci fa?
A ai shi addinin musulunci buɗe yake. Qur'ani ya yi magana cewa kada ka ce za ka yi kaza gobe, ka ce in Allah ya so. Saboda kaga maganan wai komo yana izza, yana ɗagawa, yana gwani abin da zai yi, kuma da abin da aga hannu ne, duk duniya na da fahimtar rashin gaskiya ciki. Saboda haka wannan ba ruwan gwamnati da shi, bata ma damu da shi, bata ko san akwai shi ba. Hukumar da ya yi iko ya yi wa da hika so yau ita ta an riƙe da shi. Saboda ka a ɗaya musu bayani sai su sake shi. Allah ya sauwaka.
Karuwar irin makamantan waɗannan maganganu ana ganin kamar hasada cewa saboda ya gama riƙe mulki na tsawon shekara 8, wasu sun yi fatan ya ƙasa, sai gashi ƙara buwaya yake da karɓuwa wurin al'umma, ana bin sauransu, ana ganin wannan abu na yi muku zafi. Kuka hana shi saka.
Al'amarin ni ɗan siyasa ne, kuma ba alfahari ba, na ɗan daɗe cikin siyasa, kuma na yi aikin hukuma, kuma ɗan kasuwa nake, kuma na taɓa samu, na taɓa rasawa. Saboda haka babu abin da aka wa Cika waɗanda ka kewaya ta ille ya za su yi su samu. Sun san ya yi ɓanna, ya tara abu, kuma bai taimake su lokacin da yake da kujera ba, to ya za a yi yanzu su samu? Su ɗana ka tutura shi. Amma magana hasada, Cika Malami ko da ya samu minista, Atiku Bagudu gwamna ne. Ko da Cika Malami ya samu minista, akwai 'yan jihar Kebbi da sun daɗe da hin ƙarfi ne, amma haka na an ka dawo an ka bi shi. Duk mulki ne na shekara 8, babu ɗan jihar Kebbi guda da ya taɓa yin abin da bai so, in kuma akwai shi a faɗi. Da gwamnan da kowa biye ake da Cika Malami kawai. Sannan lokacin da takara ta zo, kuma gwamnati da jam'iyyar APC sun ka haɗa kansu gaba ɗaya sun ka ce sun yadda shi takara. In akwai kuma mutum guda da ya ce bai yadda ba, Cika Malami da mutane su faɗi, kaga iyakar biyayya kenan. Matsaya an kai, a'a, babu wanda aka son ya hito ya takara sai Cika Malami. To in ana hasada ba a yi mai irin haka. Amma Allah bai rubuto ba, da kai ne ya ce a'a bai takara. Sai Allah ya ba wanda ya rubuta zai ba. To bayan an yi nasara, sai Cika Malami ya dawo, wannan da Allah ya ba, ma'ana Ƙauran Gwandu, bai cincinta ba. Ga Qur'ani ya ce wallahu ya'lamu haisu yaj'alu risalata. Ko da ba karanto qulillahumma ila akhir aya ba, sai Cika da mutane ne an ka dawo Ƙauran Gwandu bai cincinta ba. To Allah ya ce Ƙauran Gwandu ya cincinta. Kai ka ce Ƙauran Gwandu bai cincinta ba, da kai da wa kuke kure? Domin cincinta ce wadda Allah ya yarda sai ba Ƙauran Gwandu gwamna.
Kuma lokacin da an ka ce kai kai takarar gwamna, ƙauran duk sun bi ka. To sai ka dawo ana tadda harshe sai one single hand, wai ƙaura so guda hai kai. Allah ka sa a yi so guda, Allah ka sa a yi so biyu. Muna roƙon Allah ya kaddari ƙaura ya so biyu cikin aminci da kwanciyar hankali. To ka a bari karkare batun hasada. Kamar misali, kai na kan riki mutum ya nemi aure. Bayan an ɗaura aure ta tare gida ne, sai ka gane suna zaune lahiya da ita. Sai dai ka ce wallahi sai ya sake ta ka aura. Kai ka hasada ko shi ka hasada? Saboda ka APC ba ta hasada Cika. Mutanen APC ba su hasada Cika. Gwamnati ba ta hasada Cika. Saboda bai ko kai wurin ai hasada ce ba. Su wa a tare da shi? Mafi yawan mutanen da kaka kallo wurin Cika, masu sukunin su da yawa wallahi PDP mun kai da su. Baƙin cikin abin da Adamu Aliero ya musu wallahi shi yasa sun ka koma can. Amma ba don ƙaura ko wani ya musu laifi ba. Saboda haka babu mai hasada Cika, kuma Cika Allah bai hore mai abin da aka hasada ce ba. Domin shi bai gode Allah da ni'imomin da Allah ya bale ai hasada, dama sai ka gode Allah aka hasada ka. Saboda babu hasada game da Cika. Bismillah, ci gaba.
To bari mu ba wata magana ta dawo nan cikin jam'iyyar ta APC. Kiraye-kiraye da ƙorafe-ƙorafe na ƙaruwa a kanka ta yadda kake yawan ƙalubalantar sanata. Har wasu na ganin cewa ya kamata jam'iyya ko gwamnati su tsawata maka bisa wannan, saboda kamar abu da kuke kawo na kaza. Kana sauraron irin waɗannan jawabai?
Kwarai kuwa. Alhamdulillah. Na ta gani da yake Allah ce maka ina tsayawa in saurara kuma ina tsayawa in karanta. Ko ɗan adawa ko masoyi ko maƙiyi. Amma ni na kira ga masoyana ko ina suke, yara da manya, kada su tanka. A musulunci ba kowa aka tanka ma magana ba. Ni ba sabon ɗan siyasa ba ne, kuma alhamdulillahi na wahala cikin siyasa. Amma damar da Allah ba ƙaura ya zama gwamna, kuma wallahi na unhwana cikin siyasa. Kuma na ɗaukaka cikin siyasa, kuma na girma cikin siyasa da Allah kai mulki gidanmu. Saboda haka Adamu Aliero ba jam'iyyar APC ta haɗa mu haɗa ba. Adamu Aliero ba gwamnati APC ta haɗa mu haɗa ba. Ina magana ne akan Adamu Aliero ya ci amana ta, ya ci amanan mutane na. Kuma har yau ba a zo an ka ce ƙarya ni kai ba. Har yau ba a turo wani shi faɗin faɗi dalilai ba, sai dai a yi ta surutu. To surutu da wa? Ni a gidan Adamu Aliero sahabi nike. A wannan siyasa sahabi nike. Wannan sanatan da Adamu Aliero ya tayi, ni sahabi nike gidan Adamu Aliero. Mu lokacin da Adamu Aliero mun ka fara faɗa da gwamnati ƙarƙashin jagorancin Atiku Bagudu. Ni na ɗauki abin da Adamu Aliero ka magana gaskiya ne, ashe shi maganar takara ce ɗaya ta an buƙata ce. Muka zo muka yi faɗa, muka tsaye da faɗa, muka yi duk abin da ya kamata. Aka ɗauko Audullahi Lamba, aka ba shi ciyaman na jam'iyya, ni ko an kai mini sakatare, ba roƙawa na yi ba, kaga inda ban da muhimmanci mista an ka bani. Audullahi Lamba ciyaman, ni ko sakatare, yan APC na ɓangaren Aliero. Lokacin mu tara muka mitin, mu tara, duk jihar Kebbi mu tara ka mitin. Adamu Aliero Mallamawa, senata, shi mai doki bai ko isa ya shigo cikin mu mitin ba. Ya sani kuma wani ya sani, wallahi bai ko isa ba. A Bala Sani Kangiwa. Waɗanga biyun kaga duk sanatoci na, amma mu tara mu ka mitin ƙarƙashin waɗanga mutane biyu. Bala Sani Kangiwa, tsohon ciyaman na jam'iyyar APC. Sani Dododo, tsohon PRO na jam'iyyar APC. GGT, Ali Bature, Sama'ila Bui, na Mashaya, Sama'ila Ganda. Haka dai muke mu tara, su kuma su biyu. In Aliero zai bar Abuja ko gona nake sai ya kira in shigo, gashi zai shigo. Mitin ɗin da mun ka yi Har ƙarfe 3n dare, har Abuja biyan muna aka yi mu tai a zauna a yi mitin, har Abuja kiran mu aka yi. To aka zo wani mitin da mun ka yi, wallahi ina gona Aleru ya kira ce gashi shigowa, in tabbata na gaggauta shigowa. Ni zo muna zowa wannan mitin inda aka ce ma gidan gero nan mun ka yi shi. Tanko Sununu ya zo ce shi bai barin gwamnati. Saboda haka a yi haƙuri, gaskiya shi bai barin gwamnati. Wurin nan ni huɗa mallamawa wane o kakkatai wurin taron APC jibi na batun takararka ta gwamna in ba walakanci ka son gani ba. Wallahi Aleru ana wurin taron na ina gona nike da ce shi gaggauta hita cikin taron na an ce hina ciki. Aleru ya bar wurin nan ya gudu. Za mu buɗe maganganu don har yawan buɗe abubuwa ba, amma akwai abubuwa har takardu sai na hisso takardun da Aleru ya rubutun su da kai ne bisa ga abubuwa. To aka zo aka ƙare Alhaji, aka yi siyasa da alƙawullan da an kawa mutanenmu da ayyukan da an ka ce an samo don mutanenmu su ci gaba. Duka Alhaji abubuwan ga babu labari, babu mutuntawa. Sannan yanzu a ce jam'iyyar APC duka PDP na mun kai wannan. Aka zo Allah kaddari ƙaura ya kashe mu gwamna. Ni kira Bande da sauran jama'a gidan Bande, nake ina roƙo kada ku yi ƙara. Saboda in kun kai ƙara, sarakuna sun bi mu, ‘yan boko sun bi mu, ma'aikata sun bi mu, manya sun bi mu, ƙanana sun bi mu. In kun kai ƙara, wallahi wasu su ba su morewa. Bandi har an ka kai ƙarshe ni dai wallahi bai faɗi mugunyan magana guda a kaina ba. Amma sai aka shirya aka ce a kore ni jam'iyya tun da ni faɗi ka a yi ƙara zagon ƙasa na ni kai. Duk zaɓen da an ka hito, ran zaɓen gwamna har an ka gama zaɓe, bayan an gama zaɓe da kuɗina da abina da ni kashe, Auduwa gayi na nan da rai ne shi an ka ba 50,000 ya kai min da maraci. Akwai abubuwa kuma zan ka faɗin da abu da hujja kuma in faɗi mutanen da an kai kuma ƙarya da nice Aleru ya 27 ya yi min, in Allah so zan fara faɗin su one by one kuma in faɗi mutane. Bari ma in fara. Adamu Aliero a Abuja ya kira mu da ni da ɗan jami'a da Farfesa Sahabi Mahuta. Ya ce komi muka yi mu gaggauta biɗo profile mu kawo kwangila zai rabawa. Wallahi wahalce mun ka tai mun ka biɗo profile na ɗan jami'a mun ka kawo. Har yau ba mu san wanda an kai da ko takardun ba bale batun kwangila. Ɗaya kenan.
To ko ta nuna Lokacin da ka
Zan ci gaba. Nan na bar ma magana kwangila nan, na bar wannan ma, amma to waɗannan abubuwan sai aka samu wasu yau waɗanda nisan da ni siyasa Aleru wallahi ban ma san su ba. Ban gane su ba, ban mu yi mitin da su ba, ba a taɓa haɗa ni da su mu yi wani abu na siyasa ba. To yau in sun ka to sun ka ce 'yan siyasa na, to waɗanga in tankan musu miyan matsayinsu. In matasa masoya na sun ka tankan musu miyan matsayinsu. Ba ka tankan ma wanda baka san muhimmanci ne ga lalurar da an kai da kai ba. Sannan in Aleru na gwamna ya gine ƙasa, to alhamdulillah ya gine ƙasa yanzu da yake ya yi lalura da su na masha ya ci amanar su kuma ka a yi magana. Abin da sa kaga ina jin daɗin caccaka Adamu Aliero hujjoji gare ni ba ni ma Aleru ƙazahi. Kuma masu yi mini ƙazahin suna birge ni saboda duk lokacin da kai ma musulmi ƙazahi ka ƙara ɗaukaka shi, shi yasa suka ganin ba su in har mu kai ƙarshe ba zan yi ma Aleru ƙazahi ba da yarda Allah ko ba zan wa wani musulmi ƙazahi ba. Kuma masu yi mini ina godiya saboda misalin kace na mashaya ma'aikata alhazai da da gaske ka kai sai ka ta hukuma alhazai ka lalaba laihina ba laihi ba ne dole a ce rana ka zago ga abin da ya ga abin ko kuma kotu aka kai shi ga kotu da aka yi da sauransu. Sannan sai maganan wai mu ciyamomi 21 wai matar gwamna ta taho na masha ɗaya ki tashi. To ƙarƙashin addinin musulunci ko gwamnati to na masha bai tashi bai laifi ba. Mutum ya ya duba ya aka gaisuwa ga addinin musulunci. Sannan wannan ma maganar wane gari an ka yi ta ina na an ka yi taron tunda kaga ana cewa Bello wuri kaza. To da Allah ina kira ga waɗanda siyasa ta basuwa ba su da komi ga hannuwansu ba su saye ba su sai suwa suna jiran sai an kawo kuɗin siyasa su raba su ci inda su magana. To Allah su biɗi girman su inda suka biɗa na masha ya wuce na. Ni ɗan siyasa ne kuma ina da shugabanni gidan siyasa.
A Bunza Local Government ina da mai gidan siyasa Alhaji Sajo, Allah ya gafarta mishi. A Kalgo Local Government ina da shugabannin gidan siyasa, akwai Audu Magaji, akwai Bello Noma. A birnin Kebbi ina da shugabannin siyasa, akwai marigayi Magajin Rafi, akwai Hassan Shayau, akwai Sa'idu Mai Gishiri, akwai su ire-iren su da yawa, su marigayi Mai Eka, duka Allah ya gafarta masu ran ma, Allah kuma ya ƙara ruhu asiri. Saboda haka magana a ce wai an ambaci na mashahi tanka, a baka isa in tankan maka ba, shi yasa ban tankan ma. Baka isa in bari yara na su tanka ma ba, shi yasa ban bari su tanka ma. Saboda ka masu zagi da masu komi, ina roƙon Allah shi ƙara ba su ƙarfin gwiwa su yi, ina cin riba kansu. Amma da gwamnatin jihar Kebbi da gwamnatin Najeriya ta jam'iyyar APC da jam'iyyar APC ba su da hurumi na su ce mini wani abu ga rikicinmu da Adamu Ali, don rikici ne wanda mun ka ɗauko cikin jam'iyyar PDP. Kuma APC isko ne na shigo, shi ya shigo. Kuma ni APC ba shigowa na yi a roƙe ni to ka shigo ba, a'a. An ce ba ɗan jam'iyya nake ba, mulkin ga gidanmu aka yi ne. Saboda ka biyo wa ɗaya na yi. Ƙauren Gwandu bai taɓa gwadon min na PDP ba. Kuma masu takaici na a APC yanzu da nika bin ƙaura suna wahal da kansu. Ina roƙon Allah ya ba hajiya lahiya ta dawo, mutum ya gani shiga ne ina da ƙarfi ga wannan gidan. Wallahi duk abin da ƙaura ka yi mini yanzu, in hajiya na da lahiya, wallahi sai ai min lunkin balunki da shi. Don tana lahiya ga ta gida da ta ce ai wallahi mini aka shi na wasu ka jin ciwo. To sannan a sai ta maganar siyasa, Alhaji, lokacin da na yi faɗa da Atiku Bagudu, a lalabo duk ƙasar ga inda aka faɗi magana ko takarda wadda Atiku Bagudu ya yi yana gwamna fa muka faɗa. Amma a buɗe wuri guda inda ya ce a yi min wani abu wanda ya ce a kan min ɗaya aka yi, amma bai yi ba. Ba inda ya biɗi a yi min wani abu, ba inda ya biɗi, saboda zuciya te tana da imani kuma tana da manufa. Shi yasa bai sa an kai mini ba. Amma a nan Adamu Aleru, Abba Aleru, Kabiru Kamba, sammaci na nan garan ga hannu yanzu wanda sun kai ƙara ta kotu. Sannan akwai wani abu da wani ya yi, ni tahi da kaina kotu, ni ce kotu ta yi bincike don ta walwale. Suka ba da lauya, ni ba ambace su ba gaban wannan kotu, ba ambace su, amma lauyan su da tashi sai ce mini na san Adamu Aleru, ni ce ƙwarai kuwa, na san Abba Aleru, ce eh, na san Kabiru Kamba, ce gaban kotu fa ya ce duk abin da aka yi mini saboda ina faɗa da su aka yi mini. Gaban kotu a nan birnin Kebbi, alƙali na nan, lauya na nan, wanda ya faɗi wa magana, kuma mutane na nan, kuma akwai shaida mai kyau. So alhamdulillah, kun ga dai da lauya gaban kotu ya ce duk abin da aka yi min don ina faɗa da Adamu Aleru ne, da Kabiru Kamba da Abba Aleru gaban kotu. To lauya wanda adda hakkin ya hana laihi ya tashi gaban kotu ya faɗi wa magana, kuma gaban kotu kuma gaban alƙali. To sai aka zo ranar 13 ga watan 2, shi aka ce ma February ko 2025, ina cikin mota da yamma kusan gab da magariba da Nasiru Tilli wanda a council leader na Bunza Local Government da wani dattijon mutuƙa da aka ce Abdullahi Dan Kawo. Muna wuce gaya sai wata mota Mercedes haukace wuta kunne, sai Tilli ce biyo mu an kai, ni ce ni ba ta biyo ni, wace wallahi biyo mu an kai. To lokacin ni gane eh akwai damuwa, sai ni don in kwantar musu da hankali ni ce kada su damu, babu kuma ba biyo mu an kai ba. Wannan Mercedes ta zo ta kana hauka tana hauka, ko inanta babu lamba, ko ina tinta kuma da wuta. Haukace ta cin muna, sai ta yi zo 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 don tana ƙoƙarin kashe mu, Allah bai kaddara ba. Sai ni rage tahiya, sai sun ka gitta mu daga ƙarfi, kuma dai Allah bai kashe mu ba. Sai ni jari bas, ni kuma ni kara musu, sai ni ce lahiya, to ba a ganin su, sai direba sauƙi gilas, sauƙi direba gilas haka. Sai shi direba bai yi magana ba, na gehe mai zama ba ce baba don Allah ku yi hankuri, don Allah baba ku yi hankuri. Sun ce to babu damuwa ku wuce. Su wuce, sai Tilli ya riƙe kafata da ƙarfi, kai tsami ni ce ai na yau an wuce na yau. Sai sun ce a mu dai mu wuce, ce a ku dai ku ce a mu dai wuce, mu wuce nan. To da Tilli ya riƙe ce an gama na yau, sai dai wata rana. Muna kallo sun ka juya sun ka dawo Kalgo. Washe gari Ranar 14 ga wata suka sai suka kunna ma gona na wuta.
Wane wata ne shi kuma?
Wannan watan an tare mu yau, washe gari an ka sa ma gona wuta. Allah ya rufe asiri, wutar bata ci da yawa, sai ta ƙone panel panel da wasu wurare. Na iso cikin dare haka sai na iske mota Mercedes ko ina ganye. Daidai wurin gayi, an wuce gayi inda kwalta ka karewa. Ko ina ganye. To ni Allah bai kawo wahala ba. In tsaya wurin na ban ma ina iso halbi ɗaya na ko ina. Sai nace la haula wala quwwata illa billah. To in tuka mota, ashe ita ma banda waɗanga da a ƙasa, motar can ma Mercedes ita ma ashe lahiya lau take, akwai mutane. Sai sun ka tuka mota da ƙarfi, Allah ya gwada musu shi Allah. Sai ta rinjaye su, sun ka tai nesa, su ko waɗanda ka halbi na na tsere musu. Sai ni faka mota, ni bar makulli, ni bar wayayuwa na ciki, sai ni hita. Saboda halbin da an kawa mota ta da barayin sun ka dawo, don da barayi na su ɗauki mota. Sai a ga irin da safe za a ga irin halbin da an kai mata. Sai an ka ce a ƙone mota, ina da audio. An ka ci gaba da ƙunan mota. 4 ga watan 3 kuma aka zo gona ta an ka babbake shi gaba ɗaya cikin ƙaramin lokaci gaba ɗaya.
4 ga wani wata?
4 ga watan 3 wannan shekarar dai. To lawyer ya faɗa ma alƙali ko abin da aka yi min saboda ina faɗa da su Aleru na wanda ni ban ambace su ba. To waɗanga abubuwa duka waye mini su ce Adamu Aliero da Abba Aleru da Kabiru Kamba. Saboda shi Atiku Bagudu ba a ɗauko inda ya mini ba. Su ko waɗanga nina ni te kotu akan taula lura, ba ambaci Adamu Aliero ba, ba ambaci Abba Aleru ba, ba ambaci Kabiru Kamba ba. Amma lauyansu wanda ya tura su kare mai laihi sai ya ambace su kuma ce abin da aka yi min ana yi min ne don ina faɗa da su. To ya mutum ka ce mini ba su sun ka shirya a yi mini ba? Kuma da ni tai police station na faɗa ma 'yan sanda su ni ka tuma. Da ni tai DSS office na faɗa musu su ni ka tuma. Ba wani laɓe-laɓe. Akwai maganganu da yawa, akwai rubuce-rubuce, akwai abubuwa za mu ci gaba da sakewa. Saboda haka maganan faɗa da Adamu Aliero da Abba Aleru da Kabiru Kamba, in ma mutum ni shi ka iya yi min shi mini, in ɓaci in mi ya ka iya yi shi dai taro in Allah so an kai ƙarshe da an haɗu sai dai wanda Allah ba sa'a.
To akwai wani zargi shi ma mai mahimmanci wanda ake yi, kuma akwai buƙatar shi ma ka yi warwara na ƙarin haske da al'umma. ‘Yan uwanka ‘yan wanka da kuka yi jam'iyyar PDP kuka dawo cikin jam'iyyar APC suna zargin cewa ana nuna musu wariya a wannan gwamnati domin ba a yin komai. Kuma suna hasashen nan gaba akwai wahala a ba su dama na su samu wani abun ƙwarai musamman a jam'iyya ko a gwamnatance. Kana da cikin 'yan wanka da kuka dawo, gaskiya ne wannan zargi da ake ko akwai shubaha a waɗannan kalami nasu?
To ka san ni ba wanka na yi ba, ni ɗan uwana na biyo gwamnan jihar Kebbi. Saboda ni da ma jam'iyya ta ce ba ɗanta nake ba don ina faɗa da Aleru. To, alhamdulillahi da muka shigo ‘yan wanka sun ka fara shigowa. Ni na yi tsammanin su yi hankuri bisa ga bonen da sun ka ci, kuma suka shigo domin kirkin ƙaura da halaye ne na son a ci gaba. To su jaye niyoyinsu su zo biyayya ɗaya za su wa jam'iyya da gwamnati. To sai sun ka shigo da ambition wanda yake wurin biɗarsu ba abu shi. Babu wanda an kawo alƙawali shigo a baka takara, in ko mutum ya ce an bashi an mai alƙawalin takara ya gwadi shaida. To sai suka shigo da suya suka so a roshe jam'iyya su sa mutanensu. Duk wanda kaga yana kukan cewa ba a komi da shi, jam'iyya haika son a roshe ya sa mutane ne. To yanzu in ka ce jam'iyya sai ka ce a'a kai baka son Kana Zuru, baka son Bello Kawoje, baka son AI, baka son kwamishinan kuɗi Cika, baka son Jarman Argungu, Jarman Kabi kenan ko? Ga sunan dai waɗanda da an so da ba a so ba mun yi adawa da su Da su Atiku Bagudu da ƙanne ne Ibrahim da sauransu duka da su Dr. Tunga. Sun ka riƙe jam'iyyar ga muna ƙoƙarin mu kare su, Allah bai kare su ba, ya ba su nasara. Sai ka to yanzu ka ce wai duk ba su cincinta a yi lalura da su ba, a kai abin da kaka so dai a roshe jam'iyya. Su Zayyanu Aleru duka wahalar gada sun kai, ka duba irin abin da an kai Aleru, an ka kai hari, wai duk irin haka sun aka shi Zayyanu a tuɓe shi tsula a yi mai esco. To a yi hankuri, ƙaura ba a zalumi ba ne, kuma ƙaura ba zai goyi bayan zalunci ba. Saboda haka magana a roshe jam'iyya, ɗan wanka ya kawo nashi mutane a kore waɗanda sun kawala da jam'iyya, wannan bai yiwa.
To amma ba kun ce
Yanzu irin wanga su Matawalle.
Da kowa ba.
A'a, ai dawowa daban. Ka dawo jam'iyya, ɗan jam'iyya hake, a ci tuwo da kai, a shahura da kai, a yi komi da kai. Amma kakka ce kai ko dole sai an kada ɗan jam'iyyar da aka kawo gwamnati da shi. Ƙauren gafa da ya ci zaɓe, an inconclusive. Da an ka bai inconclusive, a tai a duba labana, an ka kira mutane an ka ba su ƙur'ani. Da aka ba da ƙur'ani mutane sun kai rantsuwa, sun kai arwalla, ni ce ni ba rantsuwa. Su Sahabi Dan Ladi Mahuta duk shaiduna, su Auduwa Gayi, su Gidaɗo duk suna nan gaban su, nice ban arwalla. An ka ce don mi? Nice wahalar da nika masu siyasar ga a ce ba abu da ni sai na yi rantsuwa, wallahi ƙarya na. Masu rantsuwa sun kai rantsuwa, ni dai ban yi rantsuwa ba. An ka hidda buƙata gaban kowa, nice ban shiga irinta. Su ABK duka a tambayi su. An kai nice wallahi ban shiga irin wannan haraka. Duka a tambayi, akwai magana Alaji.
Ita ma wannan aka bar ta rufe sai gaba za a buɗe.
Idan Aleru Idan Aleru bai sauwaƙa ma kai ne ba, abu biyu na kawai nika son Aleru shi mu zauna lahiya. Hanyar mu da ya ci kilomita 20 wadda ta tashi daga Etene zuwa Digi, ita ce kawai. Na biyu, mutanenmu da ya mu alƙawulla ki cika musu. In ba wannan ba, wallahi ina buɗe aikin da wallahi sai an ji ciwo. In mutum bai san ai siyasar da ni ba, wallahi za sani. Kuma ni PDP na mun kai da Aleruwa, APC ƙaura ni biyu. To saboda haka maganan wai wani ya zo ya ci irin su Matawallen Bunza isin zuwa komi a yi condemning ɗin kowa, ka taho ɗaya kayo wanka kayo PDP ka, kuma mutanen da ka gaza kanka ka dawo ka biyo su ka ce wai a roshe su wai. A to yanzu ƙaura da ka ba tsoro ba a roshe jam'iyya wa da ka kaso. In ka so ka koma inda ka hito, in kana da ɗakin zama can kai alhaji ruwan wanka hau ya ta kawo shi ba wanda ya yi wanka don ya isa. Don da PDP ta ci gwamna ana wanka APC? A do Allah, ɗan PDP ta ci gwamna ana wanka APC? Wanda duk kaga yayi wanka gadawa ta.
To amma kun ce duk wanda ya wanka fa ya dawo cikin jam'iyyar APC.
Ana nan tare da shi, daidai yake da kowa, amma bai kawo condition.
To ina laifi a ce jigo ya taho a matsa shi ma a san masa wasu buƙatu ba a dama.
A In yana so a taimakai a bashi SA ba wani da sauransu, duk wannan gwamnati na yi, amma ba da umarni a roshe jam'iyya, a roshe jam'iyya ɗaya hisa nashi. Yanzu wanda ya ce dai an shi jam'iyya ga Zayyani Aleru, ga garin Aleru ba wani, wallahi ko gwamnati ta yi haka nan sai ta faɗi, Allah bai ƙyale ta.
Honorable, akwai kiranye-kiranye da ke karuwa 'yan kwanakin nan ganin cewa Honorable, akwai kiranye-kiranye da ke karuwa 'yan kwanakin nan ganin cewa an ba ma sababbin jini, bi ma'ana matasa, damammaki su kama kujerun 'yan majalisa. Me za ka ce game da wannan masu wannan fahimta?
Eh to ka san da yawa abin da suka koke Atiku Bagudu. So Atiku Bagudu ni har yau don masu magana ce na mashaya na goyon Atiku Bagudu shi takara kaza, a'a. Atiku Bagudu bai taba magana takara da ni ba. Atiku Bagudu ɗan jam'iyyar APC na wadda sun ka riƙe mun ka tai mutuwa da mun ka dawo kuma sun ka yi hankuri da mu. To alhamdulillah, Atiku Bagudu uba ne a jam'iyyar APC a Kebbi da Najeriya. Ko da ka so ko baka so ba, ko ka yarda ko baka yarda ba. To kaga magana yana takara, dama ƙungiyoyi na an kace ƙungiya 80 da wani abu ne ce ƙarya su kai, babu ta kisisi ne Adamu Aliero ta. To inda akwai ta lokacin da ni magana nan yau kusan wata guda kun koma jin motsin su. Alhaji na san Aleru kuma wallahi Aleru ya san na san shi.
Duk wanga abu da kaga ana magana, wallahi Aliero bai da damuwa yau wadda ta kai mai ya zai yi a buɗe jam'iyya shi sa ESCO don a yi primary election shi sake takara. Shi ya bai dangana ba wa duk wani ɗan siyasan da a ƙasar ga wanda ya ce ma Aliero wai kai nika son a taimaka, wallahi ƙarya na, bai san siyasa ba. Kai in ka san siyasa, wallahi Aliero bai taimakon ka yi takara, ƙarya na. To saboda haka shi Atiku Bagudu ni dai bai taɓa maganar takara da ni ba, ni ban taɓa maganar takara da shi ba. Amma ƙungiya an ka ce gata, ni ce ƙarya suka yi, babu ta, TTC ne Aliero ta. Kuma bai hankali ya gani don yau kusan wata har yau ka ji motsin wannan ƙungiyoyin. To Atiku Bagudu Allah ya kawo mai nasara yau. Duk wanda a rashin gaskiya shi ka tsoro, saboda shi ya yadda da musulmi na hina iya kure, hina iya daidai, kuma shi na nan yana ƙoƙarin gyarawa. In ka ce Atiku Bagudu don yi zama gwamna, don yi zama yi takara, to ayyukan da ya kai ƙasar Zuru da waɗanda ya kai ƙasar Bagudo duka su ko takara da shi. Atiku Bagudu magana takara ce ba ita ni kai ba, kuma bata shahe ni ba. Ɗan ƙasa na ɗan jiha, in lokaci yana da buƙata in ya faɗa min, in ina son in bi shi in bi shi, in ban son in bi shi in bari, ba ita an matsala ta ba. Amma dai faɗin Atiku Bagudu ya yi alheri, ya kyauta, kuma hina nan shi na yi wannan, ni ban ga wani abu ba. Saboda takara kowa ka hitowa takara in lokaci ya yi shi hito, amma dai ɗan wanka ko yana so ko bai so, dangana dai a hutawa. Ha? Da muka faɗan muku ba tare suke da gwamnati ga bisa gaskiya ba, baka ga abin da mai doki ka yi ba? Ko da mun ka fara siyasa ina mai dokin? Alhaji, duk wanda bai son ƙaura fa, wallahi ko shi awa ni ban so ne ga siyasan ga.
A gurguje, yankin can na Kebbi ta Kudu kuna samun karuwa. Akwai aminin ka Profesa Sahabi Mahuta da ya takarar kujerar majalisar tarayya na yankin Zuru, kuma ko a jiya an ga na hannun dama ga tsohon ministan shari'a wanda shi ma kan gaba yake cikin jam'iyyar ADC. Ya kaji da wannan abu kuma wani fata kake?
To alhamdulillah, dama shi dan Ladi Mahuta prof mutumin kirki ne, na san shi ya san ni, kuma na sha faɗa muku ko ga hira da yawan mutane da kuka gani ADC bakin cikin Aliero ya kai su, ba bakin ciki akan gwamna ba. Da yawan mutanen jihar Kebbi ba su da bakin ciki da gwamna, sun yarda da gwamna, suna ganin girman gwamna, suna mutunta gwamna saboda sanin halaye ne na kirki. Amma bakin cikin irin abin da Aliero ya yi muna shi yasa kaga da yawansu suna can. Kuma har yau ina roƙo ga mai girma gwamna da yarda Allah duka waɗannan mutanen za mu mai da abinmu cikin jama'a, saboda wannan PDP da kun ga mun yi, Allah bai kashe mu ba. Ni dai na tabbata da Allah bai ba ƙaura gwamna ba, wallahi kila yanzu ko ina duniya ina wahalci, saboda komai an shirya min. Amma da Allah ya ba gwamna gidanmu, kuma sai Allah ya riga ya sa mini, ya sa albarka cikin al'amura na. Ƙaura ina godiya, Allah ya ƙaruwa maka asiri. Saboda haka wannan mutane da kaga suna shigowa farawa ne. Ko cika malami sai ya kai ga masu haɗa mai gaskiya cewa a je a dawa ka bi ƙaura. Tun farko na yi program da ku, na yi mai kukan abubuwan da za su taso. Saboda so da yawa in an ka ce an shirya kwamiti na biɗa ɓarayi, ba a ce ɓarayi zallace, aka hadda tsohin ɓarayi, sai ga ana ta yankansu. Saboda haka shi da kai ne dole yi wanka ya biyo jam'iyya mai albarka in Allah yarda.